Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, dukkan yabo da godiya su tabbata ga tsarkakakken sarki Allahu, shine Allah. Yabo da jinjina da kirari su tabbata ga cikamakin annabawa, Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Masu bibiyar wannan YouTube channel mai suna Mutta Jalingo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon littafi da zan karanto muku, mai suna Karen Bana, littafin da ya samu rubutu daga Ammi Laila. Masoya kuma mabiya na wannan YouTube channel, ina matuƙar godiya a gare ku da irin ƙwarin gwiwar da kuke bani wajen yi min subscribing da comment da liking da kuma share da kuke yi a group group naku. Kar dai ku daina, domin hakan yana matuƙar ƙara min ƙarfin gwiwa. Marubuciyar ta fara da cewa, FCT Abuja, gaba ɗaya hankulan jami'an tsaron ƙasar a tashe yake sakamakon kidnapping ɗin babban ɗan majalisa mai girma Kashin Baba da aka yi. Kidnapping ne na ban al'ajabi da ban mamaki da firgitar da zukatan al'umma. Daga masallaci zuwa gidan Kashin Baba babu wani tazara sosai, amma a haka 'yan kidnapping suka samu damar kwamushe shi. Jama'ar da suka yi sallah tare da Kashin Baba, kowa na mamakin wannan babban al'amarin. Ta ya ma za a ce an yi kidnapping daga masallaci zuwa gidan nashi? Gidan jaridu, televisions, rediyo, babu inda ba su yaɗa wannan babban al'amari ba. Hayaniya ce kawai ke faman tashi daga cikin gidan nashi zuwa ƙofar gidan. Daga cikin gidan kuwa, Hajiya Umma Diamond ce kwance tamkar gawa. Wasu matasan samari ne su biyu sai yayyafin ruwa suke mata. "Ki tashi Umma, insha Allah daddyn mu zai dawo gare mu," cewar Nawar. Shi kuwa sarkin kuka, sarkin ragwayen duniya lamba ɗaya, wato Ja'abit, in banda kuka babu abin da yake ta faman yi. Yayin da nan suke faman koke-koke, can kuwa labarin kidnappers ɗin ne har ya karaɗe babban birnin tarayya, District Abuja, sanadiyar gidajen rediyo, talabishin, 'yan jaridu. Nigerian Army Headquarters Abuja, gaba ɗaya sansanin nahiyar filin sojojin cike yake makil da manyan sojojin ƙasar Najeriya da ma ƙananun ma'aikata, kowa sai faman kaiwa da komowa yake. Babban burin kowa a wurin bai wuce a ce team nasu ne suka yi winning wannan case ɗin ba. Daga can cikin babbar harabar wurin kuwa, wata shimfiɗaɗɗiyar ƙatuwar mota ce ƙirar Lexus fake daga gefe guda. Sojoji ne ta kowanne ɓangare na gefen motar suna shirye riƙe da bindigoginsu, wanda alamu suka nuna cewar ko da ƙwaron da ba su yarda da shi ba ne ya sauka akan motar, suna iya kawar da shi daga doron ƙasar, ma'ana mutuwa kenan. Cikin abin da bai wuce daƙiƙa 5 ba, sojan da ke tsaye ɓangaren hannun dama na motar ya yi saurin buɗe murfin motar. Wani kyakkyawan matashin saurayi ne da aƙalla ba zai wuce shekaru 31 zuwa da biyu ba ya fito daga cikin motar, sanye da yunifom na kakin sojoji, cikin takun ƙasaita da cikakkiyar kamala da haibar da Subhanahu wa Ta'ala ya yi wa wannan bawan nasa, yake tunkarar babban filin taron kai tsaye. Tuni sojojin wurin suka fara sara masa tare da ƙara shiga taitayinsu, saboda tsabar cikar zatinsa idan yana wuri babu wani mai iya ɗaga idanuwansa ya kalle shi, bare kuma ka samu zarran haɗa idanunka da nashi. Shi ɗin na musamman ne da komai nashi. Lieutenant General Malik Taufik kenan, wanda ya amsa sunan shi a matsayin namijin mazajen fama wanda duniya take alfahari da shi, kasancewar shi soja mai tsananin aiki da gaskiya. Babban ɗakin taro ne wanda ya amsa sunansa, wanda ya tara manyan masu hannu da shuni na ƙasar da kuma manyan 'yan siyasar mu. Zantukan jama'ar wurin ne ya fara tashi sama-sama, sannu a hankali, ga dukkan alamu wata muhimmiyar tattaunawa ce suke. "Haba Alhaji Atiku, ta ya kake zancen mu kashe shi bayan ka san irin hatsabibancin yaron? Ka tuna a baya mun yi ƙoƙarin kashe shi, amma asirinmu ya so tonuwa. Ko ka manta? Na tuna maka," cewar Ibrahim Nera. "Duk ku saurara, nan wurin dai ba wai wasa muka zo ba, neman mafita ne ya tara mu a nan ɗin. Ni a nawa ganin, mai zai hana mu haɗa mishi accident? Kaga babu wani mai zargin mu." Isa Tambuwal ne mai wannan maganar. "Exactly, haka maganan ka yake," cewar Isa Hasarara. "Kawai mu haɗa mishi accident ɗin ma zai fi, dan duk yadda muka kai ga iya tsara tarkonmu, to tabbas Malik ya wuce nan, dan shi mutum ne mai tsananin wayo da iya takunsa. Menene zai hana kawai mu haɗa mishi accident ɗin?" Da wannan shawarin na Isa Hasarara zaman nasu ya tashi. Lieutenant General Malik Taufik, cikin wani irin zallar izzar da yake da, yake tunkarar compound ɗin da sojojin ke tsatsaye. A hankali ya yi sallama, wanda ya ja hankulan jami'an tsaron wajen gaba ɗayansu, ciki kuwa har da Ihsan Fandalla. Fuskar a matuƙar haɗe, san babu annuri ko wargi a cikinta.
Kowa na wajen ƙoƙarin solid nashi yake. Joy ne tsaye daga gefensa, hannunsa riƙe da wasu files, sara mishi yayi, sannan ya miƙa wa Lieutenant Malik files ɗin. El Bashir ne ya wafce daga hannun Joy ɗin cikin sauri. Wani irin matsiyacin kallo da Malik Taufik ya watsa wa Bashir Yakub ne ya sa shi sakin files ɗin ba shiri, jikinsa na karkarwa. Don wani irin ɓoyayyen sirrin da ke ɓoye cikin idanun Malik Taufik, hakan ya sa in har ya watsa wa mutum idanunsa, take zai firgice ya shiga hankalinsa. Halama ya yi wa Joy da ya biyo shi a baya, hakan kuwa aka yi, jiki na mazari Joy ya bi shi a baya, yayin da Kaftin Isan ta mara musu baya ita ma, babban ofishinsa ya nufa kai tsaye, cikin tafiyar nan ta jin kai da jin ya isa, sai da ya danna wasu nambobi, kana ƙofar ofishin ta buɗe, shiga ya yi da sunayen Allah a saman labbansa, yana shiga Joy ma ya shiga. Isan na ƙoƙarin shiga ƙofar ofishin ta rufe kanta da kanta. Wani irin tuƙuƙuƙin baƙin ciki ne ya turnuƙe zuciyar Ihsan. Wai sai yaushe Malik zai daina wulaƙanta ta haka? Ta san ita ɗin kyakkyawa ce ta gaban kwatance, amma mai yasa sam ba ta burge Malik ne? Ita kaɗai take zancen da zuciyarta. Ihsan Fandalla kenan, matashiyar budurwa kuma soja, wacce ta mato a tsananin ƙaunar Lieutenant General Malik Taufik. Sai dai shi sam mata ba sa gabansa, ba wai iya ita kaɗai ce baya so ba. Dukka matan ya haɗa ya ma kuɗin goro, kowa da komai nasu baya gabansa. Wannan kenan. Lieutenant General Malik kuwa yana shiga ofishin nasa, kujera ya ja ya zauna, ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Kana ya ma Joy nuni da ya zauna shi ma, zaman ko yayi, bayan ya yi solid nashi, halamar girmama ogan nashi, files ɗin hannunsa ya zube gabansa, wanda dukkan bayanai ne da suka shafi wannan case na kidnappers ɗin ne. Bayan ya kammala duba dukkanin jawaban, ya yi signing, kana ya miƙa wa Joy takardun. "Ka biya ta ofis ɗin Jawad ka miƙa mishi jawaban," ya faɗa kamar baya son maganar. "To sir," ya faɗa yana fita daga ofis ɗin, yana nufar wani ofis kusa da na Lieutenant Malik ɗin, da hausarsa wacce bata gama fita ba, ya yi sallama ofis ɗin Jawad ɗin, wanda shine PA na Malik Taufik. "Gashi sir, in ji oga ya ce na biya na kawo ma takardun nan." "Aha, thanks." Shi ne kawai abin da ya iya furtawa, shi kuma Joy ya yi gaba abun shi. Malik bayan fitar Joy, wasu document ya ɗauko irin waɗancan files ɗin exactly. Abin ya bani mamaki ne ma. System nashi ya janyo, ya yi wasu ‘yan danne-danne, kana ya mayar da system ɗin ya rufe, yana sassauta fushin da ke kwance saman kyakkyawar fuskar nashi. "Ka shiga hannu," ya sake maimaitawa yana wani irin sanyayyar murmushi. Kano, Mariri. Mariri dai kowa ya san anguwa ce ta marasa ƙarfi sosai da sosai. Gidan Malam Abdullahi yana ɗaya daga cikin wannan jerin gidajen, sai dai shi yana da rufin asirinsa ba laifi, domin ba su taɓa neman abu sun rasa ba. Gidan Malam Abdullahi Rano. "Jadda! Jadda! Jadda!" Matar da ke ƙofan ɗakin tsaye take faman zabga kiranta. "Na'am ummi na, gani nan fa." Cewar yarinyar da aka kira da Jadda, ta faɗa tana fitowa daga ɗakin nata. Fara ce sol, ita ba siririya ba, ita ba mai ƙiba ba, wacce ke ɗauke da doguwar fuska da siririn hancinta kamar an zana da biro. Bakinta ɗan madaidaici mai ɗauke da pink lips, manyan idanuwa ne da ita masu ɗaukar hankali. Kallo ɗaya zaka mata, ka yi tunanin ta saka eyelashes ne irin mai tsawon nan, sai dai ita haka halittarta take, ba sakawa ta yi ba. Girarta tamkar ta zana jagira, don kuwa sai ka rantse jagira ne, wanda kowace har ta kusan haɗewa da 'yar uwarta. Gefen fuskar ta saje ne irin na mata, wanda ya kwanta sannan ya haskaka kyawunta. Haƙoranta farare ne tas, ga uwa uba dimples, beauty point, masha Allah. Iya haɗuwa kam Jadda ta haɗu, tana da straight legs with flat tummy looking so cute. Gashin kanta baƙi ne siɗik, ga uban tsawo da yake da shi, ga tsantsi, wannan dalilin yasa ko kitso ba a mata. A taƙaice dai zaka yi tunanin Jadda wata 'yar shahararrun masu kuɗi ce, ko ka ce 'yar Larabawa ce, ko Shuwa Arab ce. Su biyu ne Malam Abdullahi ya haifa, Yaya Jamilu shine babba, ita kuma ita ce auta. Sam ba sa kama ko kaɗan, ita da yayan nata, sannan kuma ba ta kama da iyayen nata, kamar ta daban za ka ɗauka ma ba jininsu ba ce. Markazul Qur'an, sanye take cikin kayan Islamiyya ruwan toka, ash colour, ya ɗau guga, don kana ganin karin gugar nata a bayyane. Tafiya take tana sauri gudun kar ta yi latti irin na jiya. Addu'ar ta kuwa ta ci don ba ta yi lattin ba. Kai tsaye ajinsu na 'yan saukar bana ta nufa da sallama a bakinta. Gaba ɗaya ajin ne suka amsa ta, wurin zamanta ta nema ta zauna. A desk ɗin farko kusa da Basma Ibrahim. Basma ita ce babbar ƙawar Jadda, ƙawance ne tun na yarinta kuma har a yau suke tare. Basma tana da shegen surutu, yayin da Jadda ta kasance shiru-shiru, amma fa akwai iya zarar magana.
Kuma ba ta taɓa barin ta kwana. Ba ta da tsokana, amma fa idan ka shigo gonarta tana da mugun bala'i fiye da yadda baka zata. Komai nata a nutse take yin sa, tana da jin kai wani sa'in, tamkar jinin sarauta. Bayan sun ba da hadda an kuma yi masu ɗori, malamin ya fita, kowa ya fara tilawa. Dan ana sa ran nan da sati 2 za su yi saukar Alƙur'ani mai girma. Suna nan zaune, suna ta tilawa abinsu har lokacin tashin su yayi. Hadari ne ya haɗe garin sosai, ya yi masamaniya ƙawanya, baka jin komai sai ƙaran motoci a lokacin, wanda suke haskawa don ganin gabansu. A daidai wannan lokacin ne wasu shara-sharan motoci suka karyo kwanar unguwar ta Mariri, guda biyar a jere ras. Basma ce ta yi saurin riko hannun Jadda, tana faɗin, "Ba kya gani ne, Jadda?" Kafin ma ta rufe bakinta, suka ji an yi wani irin tamfatsa musu ruwan kwatamin anguwar tasu, mai shegen warin tsiya. "Kin gani ko? Kin ga abin da nake gudun ya faru ko, Jad?" Kafin ma Basma ta rufe bakinta, ta kuma jin fashewar gilasis na mota. Ita dai bata san mai ya faru ba. Tsayawar motocin dukka biyar ɗin shi ya kuma jan hankalinta. Murfin motar aka buɗe, wani matashin saurayi ne ya fito, wanda bai wuce shekara 21 ko irin da biyun nan ba a duniya. Kai da ka gansa ka ga rashin tarbiyya ƙarara, domin kuwa wando ne a jikinsa crazy iya gwiwa, sai wata kafurar riga marar hannu wacce ta damƙe shi sosai. Kwalba ce a hannunsa, wadda dukkan alamu suka nuna cewar giya ce a cikinta. Cikin wani irin taku na rashin mutunci yake takowa gabansu. Yana zuwa bai yi wata wata ba, ya fidda zaratan yatsunsa guda biyar, ya ɗauke Jadda da wani irin gigitaccen mari. Ita ma kuwa bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta fidda nata hannun ta ɗauke shi da nata marin. Saurin dafe kuncinsa ya yi, yana waiwayen bayansa. Ganin babu bodyguard nashi ko ɗaya ne, ya sa shi saurin ajiyar zuciya, domin kuwa da irin yadda yake wulaƙanta yaran nashi, a ce yau a gabansu wata mace, watan ma ba 'yar kowa ba, ta ɗaga hannu ta mare shi don shi ya mare ta, ai wallahi da ta gama zubar mashi da mutunci kam. "Ke, kin san ko ni waye kuwa? Waye kai wanda ya wuce banza?" Basma ce ta yi saurin faɗin, "Malam, dan Allah kai haƙuri, wallahi ita ɗin." "Ita ɗin wace ce?" Ya faɗa a rarrabe yana nuno Jadda da yatsar hannunsa. "Ki jira sakamako, ina nan tafi, sai na wulaƙanta ki." Fu ya yi gaba yana komawa cikin motar nashi da wani irin matsiyacin gudu. Yaran nashi suka je motar. Suna barin wurin sai yanzu suka kula da sunan shi a jikin motar. Junior Ahlan shine rubuce jikin dukkan motocin nashi. Wata iriyar ajiyar zuciya Basma ta sauke tana faɗin, "Kin gani ko? Kin ga abin da nake gudu ko, Jadda? Kin san irin rashin mutuncin waɗannan mutanen kuwa, Jadda? Idan da kaɗe mu suka yi ma sun kaɗe banza." "Ba su kaɗe banza ba, domin kuwa mu ɗin ai ba mutanen banza ba ne. Na tabbata duk rashin mutuncinsu ba za su min komai ba." Ta faɗa cikin siririyar muryarta mai kama da ana busa sarewa. "Why? Akan me zaki ce haka? Bayan kin fi kowa sanin rashin mutuncin masu kuɗin nan da san ba sa taɓa ganin 'ya'yan talakawa da ɗigon mutunci." Cikin zallar iya sarrafa kalamai na Jadda ta ce, "Wannan kuma ke ya dama, da su da kuɗin nasu ban ɗauke su a bakin komi ba." Cikin zallar fusata Ruma ta ce, "Dama aikin iya zarar magana, a haka dai shiru-shiru, amma idan kin faɗi wata baƙar, wallahi na tabbata ko zan haɗiye Alƙur'ani babu mai yarda ke kika faɗa." "And so what?" Jadda ta faɗi hakan tana ɗage ƙafafunta, irin ko a jikinta nan wata irin sassanyar iska ce ta fara kaɗawa, irin iskar nan ta farkon damuna mai daɗin shaƙa. Sannu a hankali aka fara yayyafi. A daidai lokacin da Basma ta wuce gida, dama maƙotan juna suke ita da Jadda. Suna shigewa aka kece da ruwa kamar da bakin ƙwarya, kuma dama kamar jira ake su shige ɗin. Taufik Family House. A hankali yake murza starin motar nashi, tamkar baya so. Hon ya danna. Bala mai gadi da ke zaune daga jikin ƙofar ɗakinsa ne, yana sauraron labaran yau da kullum, ya yi saurin tashi yana buɗe ƙaton gate ɗin gidan. Hancin motar nashi ya danno kai cikin gidan nasu, yayin da ruwan da ake yake dukan gilas ɗin motar, tamkar zai fasa gilas ɗin motar. Ruwa ne har da ƙanƙara. Lemar sai ya lalubo daga cikin motar, domin a duniya idan akwai abin da Malik ya fi tsana, to ya bi bayan dukan ruwa, sai kuma mata, domin yanzu yanzu ne zai rikita mishi al'amura. Duk ranar da ya yi ganganci ruwan sama ya taɓa lafiyar jikin shi, to tabbas kuwa ranar sai kwanan hospital. Jikin shi waiza nashi san baya buƙatar dukan ruwan sama. Ƙafafun shi ya ziro, kana ya fito ga baki ɗayansa, yana saukar da lemar zuwa saman kansa. Bala mai gadi ne ya fara jero mai kirari kamar kullum. "Ginshiƙin dutse, kowa ya karo da kai shi kan faɗi. Soja mazan fama, namijin mazaje, an buga da kai an barka, sai dai su buga su barka, kai ɗin murucin kan dutse ne. Allah ya kawo albarka, ubangidana."
Duk wannan uban kirarin da yake mishi, shi kuwa ogan har ya wuce bayan ya zuba ma Bala kuɗin da shi kansa bai ma san ko nawa bane. Kamar yadda ya tsammata kuwa, babu kowa a falon nasu. Hanyar upstairs nashi ya nufa cikin tafiyar sassarfa, domin kuwa ya matsu ya ji shi cikin ruwa masu ɗumin gaske yana gasa jikin shi. "Babana?" Ya ji saukar muryar mahaifiyar shi har tsakiyar kanshi, tana fitowa daga ɓangarenta, Ummita auta biye da ita a bayanta. "Sai yanzu kake dawowa a wannan ruwan?" "Babu komi Amina, kuma ma ai ruwan bai dake ni ba. Wani ɗan aiki ne ya riƙe ni a ofis ɗina." "To madalla, ga dai lunch naka yana jiranka idan ka gama shiryawa." "Ban jin zan iya cin wani abinci Amina, coffee ma is okay." Ya ba ta amsa yana wani yatsi ne kyakkyawar fuskar nashi. "Har yanzu dai wato babban mutum ba za ka daina wasa da cin abinci haka ba, wajen ƙin son cin abinci ba ko? Wannan duk matarka wallahi ta haɗu da aiki ba ƙarami ba kuwa." Jin amin nashi ta sako zancen mata ne, ya sa shi saurin hayewa samansa, ba tare da ya bari ya ƙarasa jin ƙarshen zancen amin nashi ba. A gurguje ya tuɓe kayan jikin shi, ya rage daga shi sai boxers, domin hatta farar vest ɗin ma da ya cire, ya yi jifa da ita a tsakar ɗakin. Toilet ya shiga ya tara ruwa masu ɗumi da ƙamshi a ƙwamin wankan nashi, nutsewa ya yi a cikin ruwan, ƙamshi da ɗumin ruwan na ratsa dukka wata sassa na jikin shi. Bayan minti 30 ya fito yana ƙamshin shower gel, ɗaure da farin tawel ya fito fari tas, sai uban ƙamshi yake zubawa. Clothes nashi ya shige, ya shiryo cikin tirikwata da riga armless ruwan sararin samaniya mara hannu, ya bi duk wani lungu da saƙo na jikin shi da ɓarin turare, sai ka ce wata mace. Gaba ɗaya siffar cikakken namiji ya gama bayyana a jikin shi, damatsan hannunsa kuwa yadda ka san na Shah Rukh Khan na cikin fim ɗin Indiya haka suke. A gurguje zira jallabiya a saman kayan nashi, da duma ya ɗauko ya shimfiɗa ya tada sallar isha'i. Bayan ya idar da sallar ne, ya janyo durowa na littattafansa, Alƙur'ani ya ɗauko, Suratul Maryam ya fara karantawa cikin kyakkyawar ƙira'arsa da zaƙin murya, tamkar Sheikh Sudais ne yake rerawa. Bayan ya gama karatun nashi, falon nasu ya nufo yana saukowa daga saman shi, cikin tafiyar nan ta zaratan maza, wanda suka yi fice wajen sadaukarwa wa aikinsu. Abba, Ummi, Ummita, duka suna kan dining table zazzaune, kowa ya ja plate na abin da yake so gabansa. Ƙarasowa yana faɗin, "Barka da dare Abba na." "Barka my happiness son," cewar Abba yana amsa yaron nashi. "Yauwa Abba na." "Barka da dare yaya." Ummita auta ta shiga gaida yayan nata. Kujera ya ja ya zauna bayan ya amsa gaisuwar autan Ammi. "Ammi, coffee," ya faɗi hakan yana wani yatsi ne fuska. Sam yau baya jin daɗin jikin shi, kuma ya san baya rasa nasaba da ruwan da ake sheƙawa har yanzu, wanda yake sauka da ƙarfinsa, babu kuma alamun tsayawan shi yanzu. "To babban mutum, bari na baka." Ammi ta miƙe ta nufi kicin domin haɗawa shalelinta baƙin kofi nashi. "Ya fama da ayyuka son?" Abbi ya faɗa yana fuskantar yaron nashi. "Alhamdulillah Abbi na." Ƙara duban yaron nashi yayi yana faɗin, "Kidnapping ɗin da aka yi na kashin baba, san babu imani a zukatan waɗannan bayin Allah. Sai da suka ga zaɓe ya taho, kana kawai su yi kidnapping nashi? Na rasa menene mutane suke nema har haka. Dan Allah son a tsananta binciken nan." Cikin ladabi irin nashi da girmama maganar mahaifin nashi, ya ce, "Insha Allah zan yi Abba iya tsanani har kamin gaskiyar wannan cukurkuɗaɗɗen al'amarin ya bayyana kansa, insha Allah. Allah ya shige gaba, a dage sosai," cewar Abba. "Amin ya Rab, insha Allah zan tsananta," cewar Malik yana ayyana abubuwa masu dama a cikin ranshi. Ammi ce ta fito daga kicin, hannunta ɗauke da plate da kofi, soyayyen kwai da tumatir ta soya mashi sama-sama, da kuma haɗaɗɗen kofi nashi wanda ya sha kayan ƙamshi, sai kunun da ya zame masa tamkar rai da mutuwa. Ita Ammi bata wani yarda da wani kofi nashi ba can, hakan ya sa ta haɗo masa da abu mafi soyuwa a cikin zuciyarsa, wato kunun markaɗaɗɗiyar gyaɗa. Ta san dole zai sha idan har ya yi ido huɗu da shi. Iye, kaga ɗan gatan ammin shi ba?" Abba ya faɗi hakan yana shafa kan yaron nashi. Wani sassanyar murmushi ne ya ƙwace mishi, wanda bai yi niyyar barinsa ya fito ba. Iya tsanani kan suna ƙaunar junansu waɗannan familin. Alhaji Taufik shahararren ɗan kasuwa ne wanda ya yi ƙaurin suna a harkar kasuwanci na sarrafa motoci, kamfanin sarrafa auduga da dai sauran abubuwa masu yawan gaske. Yana da mata uku, Hajiya Lubna, Hajiya Aisha Galadima, Hajiya Talatu Naira. Hajiya Lubna ita ce uwar gidan Alhaji Taufik. Tana da yara biyu, dukkansu mata ne, Sumayya da Yusra. Hajiya Aisha Galadima tana da yara biyu, Malik sai kuma Auta Ummita. Hajiya Talatu Naira tana da yara uku, mata biyu, namiji ɗaya, Yusuf, Hawwa'u Husna. Gida ne da suke tsananin ƙaunar junansu.
A wannan gida akwai mugunta da kirki, akwai haƙuri, rashin haƙuri, zalunci, cin amana mai tattare da ɗaukar fansa. Ba ka taɓa ware wannan ka ce shi ne mugu, haka kuma ba ka taɓa ware wannan ka ce shi ne na kirkin. Haka wannan gida yake tun fil azal. A wurin Hajiya Lubna Malik ya tashi, dan da sam bai zaci ita ce ta haife shi ba, sai daga baya ya sani. Hankali kwance yake sipping kofi nashi, sannu sannu har yayi rabin kwaf ɗin, ajiye waye, kana ya janyo filet na soyayyen haɗaɗɗiyar wainan ƙwanshi. Lomar farko da ya yi ne ya sa shi wani irin lumshe luhu-luhun idanun nashi, tare da jujjuya ƙwallayen na idon nashi. Daɗin wainar na ratsa duk wata sassa da gangar jikin shi zuwa saman harshensa. Ammin shi gwana ce wajen iya sarrafa girki, ko yaya ta yi girki sai ka ji kamar kada abincin ya ƙare. Bayan kammala cin wainar, kof ɗin kunun gyaɗar shi ya janyo. Bai aje kofin ba sai da ya tabbatar da ya shanye kunun nan tas. Kana suka yi sallama wa junansu, kowa ya kama makwancinsa, samansa ya nufa. Kai tsaye cikin toilet da ya shige tare da ɗaurayo bakinsa, gefen gadonsa ya zauna yana janyo jakar laptop nashi. A kan cinyarsa ya ɗaura laptop ɗin, kana ya ɗebo wasu files ya shiga wasu 'yan danne-dannensa, kofin komai ya yi cikin laptop nashi, kana ya rufe, sannan ya kwanta tare da tasbihi a can ƙasar ranshi, a haka har bacci ya zo ya gaba da shi. To, saboda ƙarancin lokaci, a nan zan dakata, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.